Ko ya aqra'u ta cika ita ma, shi yasa guda ɗaya ce a misra'i na farko ta zo mahabuna, amma a misra'i na biyu guda ɗaya mahabuna, guda ɗaya madwiya, guda ɗaya tamma. To sai so alhamdulillah, kafin mu ci gaba da shi wannan littafin, bara mu aro daga wani dan musan menene a gararu tasgir, wanda shi a nan bai kawo abin da ake kira a gararu tasgir ba, wato manufofi da yin tasgiri da kuma sharuɗan shi kansa sunan da za a yi wa tasgiri, wanda shi ne ma farko. Shi wane suna ne ake wa tasgiri, wane suna ne yake karɓar tasgiri, wanne ne baya karɓa? Za mu aro ko daga Hisnu Rasini ko? To yake cewa wasagirisman mutamakinan ƙabil. Wasagirisman mutamakinan ƙabil min an siyagi tasgiri ko min siyagi tasgiri khaliyan ju'il, min siyagi tasgiri khaliyan ju'il. Wasagirisman, wawi da sadi da gaini da ra, ɗan sunan da za a yi wa tasgiri. Wannan baitin kawai ya ƙunshi duk sharuɗa guda huɗu na suna wanda za a yi wa tasgiri. Wasagirisman mutamakinan qabil min siyagi tasgiri khaliyan ju'il. Sun yi gaba ɗaya ko? Shi tasgiri, me tasgiri a lugga? A tasgir fil lugati a taqalilu, daga saggarahu bi ma'ana nasabahu ila sigari. Saggara, saggara. Akwai kuma sagura lazimi, sagura bi ma'ana sara sagira. A tasgir ko a istilahin malaman nahawu wani tsari ne da ake bi don cimma wasu manufa a suna. Shi tasgiri yana daga nau'o'in mushtaki. Tasgiri yana cikin sunaye mushtakai domin koyaushe kamar sifa ce, shi yasa ko da shi kaɗai masalan a iya fara, a iya zuwa mubtada. Me yasa? Saboda kamar sifa ce, shi yasa ko da nikira ce zai zama kamar nikira an sifanta ta. Ka a iya kawo shi a matsayin mubtada tunda kamar an sifanta ta ne. Tasgiri kamar yana cikin mushtaqatu. To shi tasgiri a nan an faɗi sharuɗansa. Wasagirisma ya ce kai tasgiri ga suna, ma'ana kenan tasgiri baya shigar wa harafi, baya shigar wa fi'ili. Shi yasa kamar faɗin mawaƙi da yake cewa ya ma umailiha gizlanan shadanna lana min ha'ulayya kunnar rali wasamuri ko wasamari, to ko min haula, to min haula ya kunnar rali wasamari. To ya ma umailiha, amlaha filin ta'ajubi tasgirinsa, to wannan ya fita daga tsari. Daman kamar malaman Kufa su sun ce ai daman shi yasa suka ce shi su ba fi'ili ba ne, suna ne. Wal kufi yaral fi'ila suma, suka ce dan gashi an yi tasgirinsa, an san ko ba a tasgirin fi'ili sai suna ake wa tasgiri. To shi dai suna shi ake wa tasgiri, ba a yi wa fi'ili, ba a yi wa harafi. Mutamakkina, sharaɗi na biyu ya zamo mutamakkini ne. Sunan duk da bai samu tamakkuni ba, ba a yi masa tasgiri. Wanne ne suna wanda bai samu tamakkuni ba? Kamar wanne ne? A Ahmadu ba mutamakki ne, mutamakkini ne ma, amma ba amkanu ba ne. Mutamakkini ne, sai dai kawai ka ce ba amkanu ba ne ko? Wanne ne misalin suna wanda yake ba samu tamakkuni ba? Ne Zaidu ai ya fi kowanne ma tamakkuni, tunda shi ga har tanwini tamkini yake karɓa. Zaidun tanwini ne na tamkini. Wanne ne suna wanda bai samu tamakkuni ba? Mabani. Suna mabani shine wanda ba mutamakkini ba, kamar su suna na ishara, lamiri da makamantansu. Shi yasa yana cikin shawazu tasgiri da aka ji an yi wa wasu cikin sunayen ishara tasgiri, kamar zayya.
Yadda can mai mulha ya yake cewa, ya mai mulha yake faɗa a nan game da tasgirin za ko zayya, ya ai tasgirin za fita daga tsari tunda za ba mutamakini ba ne, ko allazi a ce la zayya, ko lati a ce latayya, duk wannan ya fita daga tsari tunda ba mutamakkinai ba ne. Ƙabil, sharaɗi na uku ya zamo zai karɓi a yi tasgirin nasa. Akwai sunaye da ba sa karɓa a yi tasgirinsu, kamar sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, kamar sunayen annabawa, sunayen maɗaukakan bayi, duk wannan ba a tasgirinsu. To min siyagi tasgiri haliyan ju'il. Sharaɗi na huɗu kuma, sharaɗi na huɗu ya zamo an sanya shi mawofinci. Haliyan ɗin mafuli ne na biyu na ju'ila. Mafuli na farko shine lamiri wanda ya zama na ibul fa'il, ju'ila huwa. Ya zamo an sanya shi mawofinci daga sigogin tasgiri. Suna wanda yake ya zo bisa siga ta tasgiri ba a sake tasgirinsa, kamar Kumaitu. Kumaitu ba a sake tasgirinsa. Wannan guda hudun su ne sharuɗan tasgiri. Sharuɗan tasgiri daman guda huɗu ne. Na farko ya zama suna, ba fili ba, ba harafi ba. Na biyu ya zamo mutamakini. Na uku ya zamo zai karɓi tasgirin. Na huɗu ya zamo bai zo bisa sigar tasgiri ba. Ko ma Mustapha, sauran wanne kuma? Harafi ba. Kamar na Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da yake cewa fa ya ma uhaila an uqima bi ɗaibatin, kaga ya tafi ne bisa tsarin wanda ya ce ya ma umailiha, fa ya ma uhaila an uqima bi ɗaibatin. Kai, ya matuƙar jin daɗi, ya mamakin jin daɗin da nake in an ce gani ina zaune a Madina. Fa ya ma uhaila an uqima bi ɗaibatin. To wannan dai baitin kenan, sai maimaita shi. Tasgiru ma kubbira, tasgiru ma kubbira kal jubaili, tahqiru ma uzzima kal jubaili, da kai kan rujaili, taqiru ma uzzima kal rujaili, tasgiru ma kubbira, tasgiru ma kubbira.
كبر كالجبيل.
Wato fa'idojin tasgiri ko agararu tasgiri, manufofin da ake cimma da yin tasgiri. Akwai manufofi wajen guda biyar ko shida da ake cimma ta fuskar tasgiri. A wannan baitin an faɗi guda biyu. Na farko dai ya ce a tasgiru ma kubira yana daga kuma tasgiru ma kubira yana daga fa'idojin tasgiri a mai da abin da ake ganinsa babba ya koma ƙarami, a mai da shi cewa ai ɗan ƙarami ne. Ina misali? Kamar jabalu. Jabalu dutse, da an ce dutse sai a ɗauka babban dutse. To amma ta yi ana nufin ƙaramin dutse. Ya za a yi kenan? Ana so a yi tasgirinsa sai a ce jubailu. In aka yi tasgirin ya nuna cewa ashe ƙarami ne ba babba ba. Tasgiru ma kubira kal jubaili. A to manufa ta biyu kuma, garari na biyu na yin tasgiri shine ta haƙiru ma uzima, wulaƙanta abin da ake ganin girmansa. Abin da ake ganin babba ne a ce a ɗan ƙanƙani, a nuna cewa wulaƙantacce ne, wulaƙantacce ne, kishiyar yadda ake gani. Kamar yanzu an ce rajulun, ta ɗauka cewa ma aiko don girmamawa ne, tunda ana yin tankiri don girmamawa ko yana cikin agararu tankirin musnad ilaihi cewa in ana nufin girmamawa. Ina misali? Me manzumatul mi'atul ma'ani yake faɗa kan haka? Wa in muna karan falita azimi. To kaga akan yi ta dan girmama. To amma yanzu aka yi tasgirin sa aka ce rujailu, an nuna wato wani mutum ne wanda yake wulakantacce, rujailu. Wannan ita ce manufa ta biyu a cikin manufofin tasgiri.
Ko dai tasgiru ma uzima ko kuma da tasgiru ma kubbira ko kuma tahqiru ma uzima. Manufa ta biyu kenan daga cikin manufofin tasgiri. A ƙur'ani gaba ɗaya muka duba sai mu ga tasgiri bai cika yawan zuwa ba ko? Amma akwai kalmar da yake ƙur'ani yakan yawaita tasgirin ta, wadda nan gaba za mu zo kan manufar irin wannan tasgirin, shine Ibnu, ibni, a kawo shi musaggari bunayya, ya bunayya ko ya bunayyi a wata kira bunayyu, to shi yana zuwa. Amma bayan nan ƙur'ani bai zo da tasgiri ba ko? Ya ka duba gaba ɗaya kalmomin 97,000 da nawa da bakwai, akwai musaggara a ciki in ba bunayyu ba? Akwai suna wanda yake ya zo musaggari a ƙur'ani in ba Ibnu ba? Himar taqribu ma bu'ida fi zurufi a taqalilu ma fussira, ta da kafi da lam da ya da lam ara, taqalilu himat taqribu ma bu'ida fi zurufi at. Sai mi gaba ɗaya ko ne a cikin manufofi ko agararu tashbihi, manufofin da ake cimma a tasgiri da yin tasgiri. Agararu tasgiri, manufofin da ake cimma da yin tasgiri. Yana cikin manufofin, an faɗi guda biyu a jiya ko? An faɗi guda biyu a jiya. Akwai cewa abin da ake ganin babba ne a ce bara a mai da shi ƙarami, tasgiru ma'uzzima kal jubaili, to tasgiru ma kubira kal jubaili. Akwai kuma wulaƙanta abin da ake ganin girmansa, ta haƙiru ma uzima kan rujaili. To manufa ta uku ita ce taƙalilu ma kusira, abu wanda ake ganin mai yawa ne, abu wanda ake ganin mai yawa ne a mai da shi ɗan kaɗan. Abu wanda ake ganin yawansa, to in aka yi tasgirinsa ya koma ai ɗan kaɗan ne, kamar durai himatun, ‘yan darahimai, darahimai ba masu yawa ba, ko gunai mato, haraja ila gunai matin lahu, ya fita zuwa wasu 'yan dabbobi nasa, su ba masu yawa ba, ba su isa a kiransu sun isa dabbobi ba, wato ba su isa yawa da za a ce za a faɗe su ba. To da sai kuma taƙaribu ma bu'ida, manufa ta huɗu, algararun rabi min agarari tashbi'a min agarari tasgiri huwa taqribu ma huwa ba'idu. Yanzu misali, galibi shi wannan yana zuwa ne a zarafi, ko dai zarfu zamanin ko zarfu makani. Yakan zo a zarfu zaman, yakan zo kuma a zarfin makan, shi irin wannan. Misali, dari ƙubaila dari fulani, gidana tana dab da gidan wani, daga gaban wani, amma gaban ba nesa ba, gaba kaɗan, ƙubaila dari fulani. To a nan ƙubail ya zo musaggar, an yi tasgirinsa don nuna wato kusa ce, abin da ta yi a gan shi nesa. An ce kabla dari fulanin, ta yi ya zamo kafin gidan Zaidin da nisa, amma aka ce kubaila ya nuna ɗan kaɗan ne. Haka nan bu'aida, haka nan kuma ji'tuhu qubailal magaribi a zarfu zamani, ji'tuhu qubailal magarib, na je masa ɗan kaɗan kafin a ce magarba ta yi. Magarba ba ta yi ba sanda na je, amma dai abin da ya rage ɗan takin kaɗan ne ƙwarai. Ji'tuhu qubailal magaribi ko ji'tuhu bu'aida subhi, na je masa ɗan kaɗan bayan asuba, ana yin asuba kenan, ba a daɗe ba na je masa, ba daidai asuban na je masa ba, bayan an yi asuban ne, amma kuma ɗan kaɗan ne bayan yin asubahi. To da irin wannan yana zuwa, yana cikin agararu tashbihi. Shi yasa nan an raba ya zama an samu garari biyar kenan. In ko an bar shi a haɗan, to muna da agarar guda huɗu kenan ko? Muna da gararu ta haƙere, muna da gararu tasgir, muna da gararu takalil, muna kuma da gararu takare fi zamani aw fil makani, wanda mun raba ya zamo biyar kenan. Muka ce gararu takare fi zaman daban, gararu takare fil makan daban.
Ya zamo kenan ya kai har guda biyar kenan. To bayan wannan akwai wasu manufofin wanda akwai saɓani a ciki. Su dai wa'annan an yi ittifaƙi, dukkan malamai sun gama akan cewa ana yin tasgiri don wa'annan manufofi. To akwai wa'yansu wanda su akwai saɓani a tsakanin malamai a game da su. Ana yin tasgiri domin su koko ba a yin tasgiri domin su? Su ne za mu je nan gaba. Juzailiha uzaiqiha bil hulfi وجاء للتعظيم في كنيف جزيلها أزيكها بالخلف وجاء للتعظيم في كنيف جزيلها أزيكها بالخلف وجاء للتعظيم واو da jimi da alif baki sai alhamza. Ja'a tasgiri kuma yakan zo litta'azimi don girmamawa. Ana yin tasgirin abu don a nuna girmama shi, saboda sau da yawa Larabawa sukan yi amfani da riddi suna rufin riddinsa. Yanzu misali, ya aka kira, ya suke kira jeji mafazatu? Asalin ko faza ya tsira, sai suka kira wajen halaka mafazatu saboda ambatan abu kishiyarsa. To shi yasa wani lokacin Larabawa suna son su nuna girman abu sai su kawo masa tasgiri. Yana daga irin wannan faɗin Labidu da yake cewa wa kullu unasin saufa tafriqu bainahum duwaihiyatun tasfarru min hal anamilu. Wa kullu unasin saufa tafriqu bainahum duwaihiyatun tasfarru min hal anamilu. To wannan duwaihiyatun din tasgiri ne wanda yake an yi shi dan ta'azimi, saboda duk abu wanda ake tsoro akwai abin da yake akai kamar mutuwa. Ai mutuwa ita ce ƙarshen abin da ake tsoro ko a dai rayuwar duniya, ai ba abin da ake tsoro irin mutuwa, tunda ita ce ma'ana kawai raba mutum gaba ɗaya da rayuwa, rabuwar da ba komowa ko. To amma ya ce duwai hiyatu fi kunaifi. Ina kuma wani misalin, kamar faɗin sai da na Umar radiyallahu ta'ala a haƙƙin Abdullahi Mas'ud, ya ce kunaifin muli a ilma. Kunaifin wata jaka ce babba wadda take cike da ilimi. Kunaifun tasgirin kanif ko kanafu, a ce kunaifin muli a ilman, jaka ce babba cike da ilimi. To nan kunaifin tasgiri ne na girmamawa. Hakanan uzaiqiha, faɗin wani mutumin Madina da ya ce ana uzaiqu hal murajjab. Uzaiqu ni ne nonon dabinanta wanda yake ya isa a jefo ni ko a nemi in haɗo ta ko'ina. Uzaiqu tasgirin izku ne, wannan tasgiri na girmamawa ne. Juzailuha ko juzailuhal muhakkak, shi ma dai wannan Balaraba ne mai faɗa haka. Ana uzaiqu hal murajjab wa juzailuhal muhakkak bil hulfi. Amma wannan akwai saɓani. Malaman Basra gaba ɗaya sun tafi akan cewa tasgiri baya zuwa don ta'azimi. Suka ce tasgiri yana zuwa ne don a gararu da aka faɗa a baya, wancan guda huɗu, amma ba inda yake zuwa dan ta'azimi. Waje a littasgi can da aka faɗa waje a wannan suka ce baya ciki, amma malaman Kufa sun tafi akan cewa yana zuwa. Wata ma'ana ta shida wadda wasu malaman musamman na daga baya suka ƙara ko garari manufa ta yin tasgiri ta shida ita ce akan yi tasgiri don nuna soyayya ga abu, kamar ya bunayya ce ko ya bunayya, cewa ya bunayya an yi ne don nuna soyayya gare shi. Shi ma dai wannan akwai saɓani, malaman Basra sun ce babu. Tasgirin da aka yi a nan don nuna ƙanƙantawa ne, cewa ya ɗana ƙarami, ya ƙaramin ɗana, cewa ai mutum ya fi tausaya wa ɗansa wanda yake ƙarami fiye da wanda yake babba. Shine ma'anar tasgirin a nan a wajen su malaman Basra. Wannan dai kenan an gama bayani akan shara'idu tasgiri da kuma a gararu tasgiri ko. An yi bayani akan sharuɗan suna da ake wa tasgiri, an yi bayani kuma akan manufofin da ake cimma ta fuskar yin tasgiri. To sai mu maimaita baitin ko?
Wasu suna cewa dan shafaka ne, amma wasu suna cewa dan tahabbubi ne, nuna soyayya. In an ce dan shafaka ne, kaga an koma ga maganar su malaman basaranta cewa a yi tasgirin a nan dan kankantawa ne, cewa wanda yake kankani an fi tausaya masa saboda duban kankantarsa. To sai maimaita baitin ko. Dan aka rafa gaya yana iya zuwa da fuska biyar. Waje almunadan saha in yurafliya ka abadi abda abda ka abdi abdi abda abda abdiya. To shi yasa wanda muka sace ya bunayi, kamar wanda za su ce ne idan a ya abdi za su ce ya abdi. Hakanan kuma idan da ba don ƙur'ani ba ne, ya halatta a ce ya bunayi, ya halatta a ce ya bunayya, yadda kira'ar wasu kenan take. Ya halatta a ce kuma ya bunayya. Hakanan ya halatta a ce ya bunayya, ya bunayya. Ai akwai fuska biyar a ciki. Ehen, to guda biyun su ne wanda yake sun zo a wannan kira'o'in sab'iyya ko shine kama abdi da kuma kama abda. Wanda suka ce ya bunayyi kamar wanda za su ce ya abdi ne. Ehen, wanda suka ce ya bunayya kuma kamar wanda za su ce ya abda ne. Kamar idan a kirayin abda za a ce ya abda ne. Shi yasa lugga kamar lugga ce kenan ko fuska ce ta nahau. Wato ne luhu rashadan fala yulfa ubaida zahari fi. To akan mai tambayar bunayi din wannan, kamar ya ce lugar abdi, lugar wanda za su ce abdi ne shine bunayi. Wata shi bunayi kamar wanda za su ce abdi ne. Kuma wannan tunda daman ba ni da'i ba ne, ai daman ba za a shafe yar ba, ba kasafai ake shafe ita yar ba sai in a nida'i ne. A nida'i ne ake ambaton waɗannan lugogin. Tunda wannan ba nida'i ba ne, maf'uli ne na tashfi ko wata shi bunayi wa qihi wa tuniluhu rashada. To lasiyan fu'ailan wa mata zada fu'ailan fu'ailan ata. Sagir sulasiyan fu'ailan wa mata zada fu'ailan fu'ailan ata. Sagir sulasiyan fu'ailan wa mata zada fu'ailan fu'ailan ata. Sagir sulasiyan fu'ailan wa mata zada fu'ailan fu'ailan ata. Sai gaba ɗaya ko sulasiya. A baya dai baitocin da muka ɗauko daga Hisnul Rasin sun bayani akan abu biyu ko babobi biyu daga babobin tasgiri. Shine na farko sharuɗan da ake buƙata a suna kafin a yi masa tasgiri, ko sharuɗan tasgiri, da abin da za a yi masa tasgiri me sharuɗansa. Abu na biyu a gararu tasgiri. To dama abu na uku shine siyagu tasgiri. To shine a nan ya ce sagir sulasiya. Shi suna ta iya zama sulasi ne, ta iya zama ruba'i, ta iya zama humasi, ta yi kuma ya zamo me, ta yi kuma ya zamo me? Hmm? Sudasi. Iyakarsa kenan. Wa muntahasmin hamsatun in jurrida wa in yuzad fihi fama saba'an ada. Ayyakan kai bakwai ko? Wa muntahasmin hamsatun in jurrida. Idan suna zama ba harafin daɗi a ciki gaba ɗaya, duk harufansa asalai ne, to ya iya kaiwa harafi biyar an iyakarsa kenan. Auna auna nawa ne da wannan suna wanda yake bisa harafi biyar a larabci? Auna auna guda nawa ne da shi? Shi dai mai harafi uku masalan an ce awo guda nawa ne ma? A mai harafi uku, suna mai harafi uku awo nawa ne? Ai kisma akaliya za ta hukunta a ce yana da auna auna har guda 12, saboda ta ya zamo ya fara da fataha, ko ya fara da rufa, ko ya fara da kisra. Kuma in ya fara da fatar, ta yi harafi na biyu ma ya zamo da fatar, ko ya zamo da rufa, ko ya zamo da kisra, ko ya zamo da sukuni. Haka ma in ya fara da rufa, hakan ma in ya fara da kisra. Shi yasa ya zamo uku, Sau huɗu, 12 kenan ko? Kisma akaliya kenan. To amma a ciki akwai awo biyu da aka ce babu su. Akwai awon fu'ilu, aka ce wato an bashi ga fi'ili mabni lil majhuli, ba kasafai za a samu suna haka ba. Wasu ka ce ba su fi suna biyu ba kamar du'ilu ko. Akwai kuma awon fi'ulu wanda shi ma muhimmali ne ko. Wa fi'ulun uhumila wal akasu yaqil liqasdihim takhasisa fi'ilin bi fu'il. Wa fi'ulun uhumila wal akasu yaqil liqasdihim takhasisa fi'ilin bi fu'il. Fi'ulu an ce shi babu shi ko? Haka makira amma wanda suka karanta wasu sama izatil hibuk aka ce ta yiwu itiba'i ne ko asali hubuku ne ko hibiku, to sai aka ɗauko wannan daga wannan, aka ɗauko wannan daga wannan, amma dai ba hibuku ɗin asali ko. To shi yasa awo 10 ne kenan ko. To ruba'i fa, suna ruba'i auna aunansa nawa ne?
Wannan kisan akaliya ɗin ne kenan sai zama.
A ai nan ba za ta yi abu kisba akaliya ba, saboda abin da yake akwai shi wancan abin da yasa za ta yi abu kisma akaliya saboda iyaka haruffan uku ne, an san harafi na ƙarshe ko na li'irabi ne. To amma wannan yanzu aka ce za a bi kisma akaliya zai kai nawa kenan? A haba, ya fi haka in dai kisma akaliya za a bi, tunda harafi huɗu ne. Harafi na farko ta iya fara da fata ko da ramma ko da kasara. To harafi na biyu ta iya zo da ɗaya daga cikin ukun nan ko kuma da sukuni ko. To kuma na a uku ai wancan uku ne. To nan kuma na gaba ɗin shi kuma idan wannan ba da kasara ba ne na biyan, to shi na ukun ta iya zamo da kasara ne, ta iya zamo kaga shi kuma nan uku sau uku sau huɗu, ga uku sau ɗaya sau uku ko, kaga rabe-raben sun yawa kenan, sai su zamo sun yawa, ba zai zamo dai cikakken tabadil ba ko, amma dai kusan haka ne, tunda shi ba za ta yi na biyun ya zamo da sukuni na uku da sukuni ba, tunda sakina la yajtami'a ne, la yajtami'u sakina ni fil arabiyya. Amma ta yi ya zamo na biyun da raf'a ko da ramma ko da kasra na ukun da sukuni, ko kuma ya zamo na biyun da fata na ukun da raf'a ko da kasra ko da ramma. Haka ma kaga zai kismar tana da yawa. To amma ai ba duka ba ne aka ji daga Larabawa, iyaka wanda aka ji daga Larabawan a wani aunan ko 10 ba su kai ba ko gaba ɗaya wanda aka ji daga Larabawan auna aunan suna mai harafi huɗu ko 10 ma ba su kai ba ko. Guda nawa ne? Shida. Da wanne da wanne? Akwai dai fa'alalu mai yawan zuwa kamar Ja'faru, akwai wanne kuma? Jurhumu, fululu, akwai wanne kuma? Akwai kuma wanne? Akwai fi'ilalu, dirhamu. To sai wanne? Kamar juhudubu, fu'ulalu shine malaman Basra suka ce babu ko awan fu'ulalu. Wa nahawu juhudabin abal basariyu wa zadahul ahfashu wal kufiyu, in ji shi Abdullahi ko a Hisnul Rasini, babu awon fu'ulalu wajen malaman Basra, fu'ulalu babu, amma wajen ahfashu da malaman Kufa suka ce akwai awon fu'ulalu kamar juhudabi din. Juhudabin shi yasa wada wadan gaba ɗaya ba su haura biyar ko shida ba ko? Eh? Shi ma kamar fu'ulalu ne, kamar wannan awon ne ƙwarai. To wajen malaman Basra suka ce babu shi sai dai fu'ulalu. To fu'ulalu ne, an fu'ululu ne asali, gunduru ne asalinsa. To wannan dai kenan cewa shi suna karkare ya kai bakwai inda daɗe. To idan suna ba sulasi ba ne, ba ɗaya ba ne daga aune-aune nan guda 10 kenan.
To za ka yi tasgirinsa ko dai ya zamo fu'ai ilu, kamar dirhamu sai ka ce duraihimu, dirhamu sai ka ce duraihimu, ko katibu sai ka ce kuwaitibu, katibu sai ka ce kuwaitibu, ko nazimu nuwaizimu, sha'iru shuwai'iru, ja'afaru ju'aifiru, ko kuma ka kawo shi bisa awon fu'ai'ilu, kamar dinaru sai ka ce dinainiru, ko misbahu musaibihu, musaibihu. Shi ya sa mata zada duk sanda ya haura harafi uku fu'ai'ilan ata, ta ya zo bisa awon fu'ai'ilu ko fu'ai'ilan ya zo bisa awon fu'ai'ilu. A wannan kenan dai, ko fu'ailu ko fu'ai'ilu ko fu'ai'ilu. Wannan aune-aunen uku su ne kawai aune-aunen da muke da su na tasgiri a larabci. Kuma su irin wannan awon na tasgiri ya bambanta da awo na tasarifi. Awo a babin tasgiri ya bambanta da awo a babin tasarifi, saboda misali kamar uhaimiru, idan a tasirifi ne kana so ka ba da awon uhaimiru sai ka ce awon ufai'ilu ne, saboda ha ƙaramin nan shine farar kalmar ufai'ilu. Alhamza ta farko daɗi ce, yar ma daɗi ce, shi yasa zaka ce ufai'ilu, zaka kawo haruffan daɗi da makamantansu ne. Amma idan a tasgiri ne zaka ba da awon uhaimiru, zaka ce fu'ai'ilu ne, fu'ai'ilu ne shi za ka faɗa. Shi yasa a babin tasgiri ba ana kula da awon tasarifi ba ne. Awo na babin tasarifi ya bambanta da awo na babin tasgiri. Wannan kenan dai an faɗa mana auna-auna guda uku wanda dukkan auna-auna iyakacin auna-aunan tasgiri kenan, baki ɗayan auna-aunan tasgiri kenan. Sai mu maimaita baitin ko?
Fu'aila. Kawo shi a matsayin fu'ail.
A kaɗan ne, sai dai da ya zama a cikinsa akwai wani harafi na daɗi wanda aka ce an baka dama a tasgirin ka tabbatar da shi ko ka shafe shi. To ta yiwu idan ka shafe shin ya zamo fu'ai ilu ne, amma in ka bar shi zai koma fu'ai ilu. Amma in ba haka ba wanda yake ya haura harafi huɗu shine kan zo daman da fu'ai ilu, kamar dinaru, kaga ya haura harafi huɗu, dinaru harafi biyar ne, shi yasa sai ya masa tasgiri da dunai niru. Dunai niru fu'ai ilu. Amma kamar dirhamu da yake huɗu durai himu za a ce, ko ja'afaru sai a ce ju'aifiru, ju'aifiru. Kamar misbahu a iya cewa musaibihu, musaibihu. To masjidu shi ba a yi masa tasgiri, ba a yi masallaci tasgiri, yana cikin abin da bai karɓar tasgiri. Masallaci waje ne na a girmama shi, wa annal masajida lillahi inna ma ya amuru masajidallahi. Da abin da yake na Allah kawai to ba za a yi masa tasgiri ba, yana cikin abin da yake bai karɓar tasgiri, shi ba a cewa Musa yajidu. Da wasu ma sun ce ai babban laifi ne ma a faɗi haka, a ce za a yi masa tasgiri. Kamar littafi ba a yi masa tasgiri shi ma. Littafi ba kasafai ake masa tasgiri ba, a ce kutayyibu to ba kasafai ake amfani da shi ba, saboda abu ne wanda haƙƙinsa a girmama, haƙƙinsa a girmama shi. To
Nasara su ma kenan churches ba za a yi tasgiri ba kuma?
Na? A wannan ai abin a wulaƙanta ne, tunda abu ne da ake ambatan sabanin Allah, a wato sabanin umarnin Allah a ciki, shi yasa wannan ba a ce ba za a yi tasgirinsa ba. Amma kamar littafin su mai tsarki, wannan shine tayi a ciki akwai wasu kalmomi na Allah sun sauya wasu ne wasu suna nan, shi yasa wannan ba za a yi tasgirinsa ba. Amma kamar wajen da suke ibada gaba ɗaya, wannan ana ganin ai sun sauya shi ne gaba ɗaya.
Kamar kwanukan idi haka.
Eh.
Su ma a yi.
A iya tasgirinsu idan dai an dubi matsayinsu na wakatta ne na ibada, ba za a yi tasgirinsu ba. Amma in an dubi wani abu daban kuma, to ta wannan ɓangaren a iya musu tasgiri. Amma in an dubi matsayinsu cewa kwanuka ne na ibada, to wannan ba dama a ce za a yi musu tasgiri a sannan. Shi yasa shi kansa idin ma ai akan masa tasgiri, amma kaga idi in an ce idi ya gama da idi na addini, tayi da idi wanda yake ba na addini ba, har ma ake cewa ai Shi tasgirinsa ya zo bisa shuzuzi, tunda uyaidu ake cewa, shi ko daga Audu ne asalin idu, shi yasa da haƙƙinsa a ce uwaidu. To amma kuma ana tsoron kada ya rikitar ne da tasgirin udu ko Audu. Udu da Audu da idu duk kalmomi ne wanda yake akwai su a Larabci. To shi yasa aka ce gaba ɗaya kuma duk asali dai wau ne a tsakiya. To in za a duba asalin duk waidu za a ce. To sai aka ga haka din zai kawo rikici. Shi na idu sai aka ce to a bar shi da ya a tasgirin, duk da an san yar daga wau ne. Shi ko tasgiri ya ruddul ashiya'a ila usuliha, yana daga ƙa'idodin tasgiri cewa ya ruddul ashiya'a ila usuliha. Inda za a duba ka sai a ce uwaidu, to amma aka ce uyaidu. Wa shazza fi idin uyaidun mislama, ko wa shazza fi idin uyaidun, uyaidun. To a wannan kenan, sai maimaita baitin ko. Watin muwannasan sulasiyan umin lafsan biha iza hala min hakasin. Watin muwannasan sulasiyan umin lafsan biha iza hala min hakasin. Sai mai gaba ɗaya. Mu'annasan a wajen tasgiri, idan ka samu suna wanda yake mu'annasi, suna ne na mace, ba sai lalle mace ta hakika ba, ko da majazu tanisi ne, ko da majazi tanisi ne. Ina misali kamar daru. Daru gida a Larabci ana amfani da shi ne a matsayin ta mace, ba kamar a Hausa ba. A Hausa gida namiji ne, amma a Larabci gida mace ce. Da za a ce darun wasi'atu, darun wasi'atu. Kaga nan ya nuna kenan a ce gidan mace ce kenan, ko hazihi daru, ba a hazar daru ba, ba hazar daru ba. To wannan si ne kenan, ko da yake ba hakiki tanisi ba, majazin tanisi ne. Ka cika duk wani suna wanda yake muwannasi sulasi wanda bai haura harafi uku ba, domin lafsan idan ya zamo an amince rikitarwa, biha ka cika shi da ha'it tanisi, ka cika shi da ha'u tanisi. Kamar daru sai ka ce duwairatu, duwairatu, ko sinnu sai ka ce sunainatu, ko ƙidiru sai ka ce ƙudairatu. Ƙidiru akushi, ba akushi ba, kasko, kasko sai ka ce ƙudairatu, ɗan kasko, ƙudairatu, tunda ƙidiru a Larabci kasko mace ce, ƙudairatu za ka ce. Amma fa wannan idan ya zamo in an sa masa tar ba zai rikitar ba, amma ya zamo an sa tar zai rikitar, to wannan ba a sa tar, sai a bashi haka. Yanzu misali kamar baƙaru, baƙaru suna ne na mace tunda jam'i ne ma, sunan jam'i ne. Amma yanzu in kai ce buƙairatu sai rikitar da tasgirin baƙaratu, sai a ɗauka ko baƙaratu ne aka yi tasgiri. Shi yasa baƙaru ko da yake suna ne na mace, gashi bai haura harafi uku ba, amma idan kai tasgirinsa ba za ka sa ta ba, sai ka bar shi aka ka ce buƙairu, ko shajaru sai ka ce shujairu, don kai ya rikitar da tasgirin shajaratu. Za hala min ha, in ya zama ba shi da tar a sunan mukabbari, to a tasgiri sai ka sawo ta. Koyaushe tasgiri a gane kamar sifa ce. Tasgiri da shi da sifa duk ɗaya ne. Duk inda ka ga tasgiri kamar an kawo suna ne da na'atin. Shi yasa inda na'atin mu'annasi dole za a sa masa tattanisi, to haka ba tasgirin mu'annasin sai a sa tattanisi, sai dai idan zai rikita. Shi yasa kai tsaye ka iya yin mubtada da suna wanda yake musaggari ko da ni kira ne, saboda shi kansa kamar matsayin sifa ne. Hasan ce ni kira in an mata sifa a iya yin mubtada da ita, ko ana iya yin mubtada da ita, kamar na mai alfiya rajulun min alkirami indana. Rajulun mubtada ne, nikira ne. Abinda yasa aka yi mubtada da nikira dan an sifanta shi da min alkirami. Min alkirami jari da rajulun sifa ne. To yanzu ka iya cewa rujailun indana, saboda rujailun din shi kadai kamar ka sifanta shi ne.
Rujailun inda na ka iya yi mubtada da rujailun nan. Kamar sinnu ka ce sunainatu, sinnu haƙori ɗaya, to sinnu haƙori a larabci mace ce, shi yasa an kai tasgiri sai ka ce sunainatu, ba sunainu kawai ba, sunainatu, sai ka sa masa ta tanisi. Wannan kenan abin da ya bayyana a wannan baitin ko watin muwannasan sulasiyan ومن لبسا بها إذا خلا منها كسن. Wahatin mu'annasan, ka cika suna mu'annasi sulasiyan wanda bai haura harafi uku ba, domin lafsan wanda ko da an sa masa tabba zai rikitar ba, biha ka cika shi da ha'u tanisi, biha wato ana nufin da ha'u tanisi, iza biha lam yaqtarin, idan wa iza hala minha, iza hala minha, idan ya zama ya wofinta daga ta ha'u tanisi, kasin kamar sinnu ka ce sunainatu, ko daru ka ce duwairatu, ko kidiru ka ce kudairatu. A wannan kenan, sai maimaita baitin ko.
Aka ce
Shajaru ba yawa tasgirin jam'in ne aka yi, sunan jam'in ne aka yi tasgirinsa da shujairu. Da za a ce shujairatu sai a ɗauka ko mufradin ne ko shajaratu ne aka yi tasgirinsa. Inu ka jami'il ashiya, buwaibu bilwawi, nuyaibu biliya, kaza suraihinu ka jami'il ashiya. Buwaibu bilwawi, nuyaibu biliya, kaza suraihinu ka jami'il ashiya. Sun yi gaba ɗaya ko? Buwaibu bilwawi. Shi tasgiri yana daga cikin ƙa'idojinsa ko tsare-tsare nasa cewa yakan mai da harafi ga asalinsa. Shi yasa idan akwai alifi a cikin kalma, to yanzu sai ka duba ka ga alifin nan meye asalinsa, kamar alif ya zo harafi na biyu a kalma. To in kana so kai tasgirin kalmar sai ka duba ka ga alifin nan meye asalinsa. Idan wau ne sai ka mai da shi wau, idan ya ce sai ka mai da shi ya. Misali muna da babu, muna da nabu, duk awo ɗaya ne. Babu da nabu kusan ɗaya ne, a wannan ɗigo ne kawai suka bambanta, ko wannan ɗigon sa a ƙasa, wannan ɗigon a sama, amma dai awon ɗaya ne. To amma shi nabu ɗin nan asalinsa daga nayabu ne, shi yasa a wajen jam'i ma cewa ake ƙaƙa anyabu. To yanzu a wajen tasgiri ma sai ka mai da yar alifin nan ya koma ya kace nuyaibu. Kamar babu kuwa shi alifin nan asalinsa wau ne, asalinsa ba wabu ne, shi yasa a wajen jam'i ma ake cewa abuwabu. Jannatu adanin mufattahatan lahumul abwab, ko hatta iza ja'uha wa futihat abwabuha, abwabu a jam'in babu, ashe alifin nan asalin sa wau ne. To shi sa a tasgiri ma sai ka mai da shi wau ka ce kaka buwaibu, shine ce buwaibu bilwawi, ana faɗa buwaibu da wau, nuyaibu biliya, nuyaibu kuwa sai a faɗe shi da ya. Kaza suraihinu, haka nan sirhanu, in kai tasgirinsa to wannan alifin sai ka mai da shi ya, alifin da yake daga shi sai ƙarshe sai ka mai da shi ya, ka ce suraihinu. Sirhanu, sirhanu me sirhanu? Kura. To za ka yi tasgiri sai ka ce suraihinu. Ka jam'il ashiya, yanda ake bi wajen tasgiri kamar yanda ake bi ne wajen jam'i, kamar yadda za a yi jam'in wa'annan abu sunayen guda uku nan da aka faɗa. Yanzu babu in za a yi jam'insa ba abuwa ba ake cewa ba, nabu in za a yi jam'insa ba aniyabu ake cewa ba, haka nan kuma sirhanu in za a yi jam'insa sarahinu ake cewa. Alifin nan na dab da ƙarshe ya ke komawa, ya ke ake mai da shi. Shi yasa kamar dinaru maya zaka ce kenan dunai niro, tunda a jam'in ya ake cewa da na niro, alifin na dab da ƙarshe sai ka mai da shiya a tasgiri, yanda a jam'i ma za ka mai da shiya. Ya to wannan kenan. To inda yake an san asalin alifin, to inda kuma ba a san asalin alifin ba fa ya za a yi?
Wannan duk ana yin haka ne idan an san asalin alifin. To inda ba a san asalin alifin ba fa ya za a yi? Wau a sannan. Idan alifin nan ya zamo ba a san menene asalinsa ba, to sai a mai da shi wau kawai, ba za a ce za a mai da shi ya ba. In an san asalinsa wau, a mai da shi wau. In ma ba a san asalinsa ba gaba ɗaya, a mai da shi wau. In ko an san asalinsa ya ne, sai a mai da shi ya. Malu shi wannan an san asalinsa wau ne ko, tunda a jam'in ya ake cewa amwalu. Shi yasa in za a yi tasgirin malu, muwailu za a ce, muwailu, muwailu za a ce. To wannan kenan, cewa inda an san asalinsa wau ne za a mai da shi wau, in ma ba a san asalinsa ba wau za a mai da shi. In kuma an san asalinsa ya ne, to alifin sai a mai da shi ya. Haka nan idan alifin ya zama dab da ƙarshe yake, to shi ma dai sai a mai da shi ya, saboda ko da a jam'in ce, kamar na dinaru, wato tsakaninsa da ƙarshe ba wani harafi, ko na sirhan tsakaninsa da ƙarshe ba wani harafi, to dai a nan ma ya ake mai za a mai da shi ya ne. Za a ce dunai niru, za a ce suraihinu, za a ce suraihinu. To idan kuma alifin ya zamo wato bayan harafi biyu ne, shi ma dai haka hukuncinsa yake, kamar gazalu, in za a yi tasgirinsa za a ce guzayyilu, guzayyilu, guzayyilu. Alifin nan sai a mai da shi ya, a ƙara yi tasgiri kuma a irgaminta a cikin wannan ya. Alifin nan da aka mai da shi ya zama guzayyilu a tasgirin gazalu. Taqulu kam guzayyilin zabahatu wa kam dunainirin bihi samahatu. To yanda mai mulha ya kawo ko? Yanda mai mulha ya kawo. To wannan dai baitocin kenan, sai baitin kenan.
Jaro ba shi da jam'i.
Jaro. A shi jaro ane masa jam'i man. Ane masa jam'i man. Jaru, jara, ane masa jam'i. Ane masa jam'i. Jiwaru, fi'alu. Jiwaru.